Ina gaishe da mutanen duniya gaba ɗaya. Shekaran jiya na bar bidiyo ɗin a wajen da idan ka ɗauke gashin kurman ka saka a cikin turaren ka shafa. In kai tela ne, ko kai ɗan kasuwa ne, ko kai mutum ne mai son farin jini, za ka saka cikin kwalban nan ka zuba turare ka ringa shafawa. Masu neman jama'a, irin masu magana a speaker ko kuma mawaƙa kai ko kuma mutum dai wanda yake son ya samu babba wanda zai ringa masa amfani ba tare da ya tambayi mutumin ba. Duk abin da ka yi mutane su ji yana burge su. Shi zan zo in gaya musu. Kurkutu ne yake yi. Wannan babban sirri ne fa. Mawaƙa, manyan mawaƙa yau, da yawa yau ba za su ji daɗi ba. Idan sun ga bidiyon nan kan, in ba su gani ba ma shi kenan. Saboda haka kowa da damuwan shi. Wani bai san ma ina yin bidiyo ba ma. Ni ma ban san ma wani yana yin waƙa ba ma. Haka rayuwar take. Kurkutu za ka yi ka nema. Idan ka samu kurkutu guda bakwai, ba kana so idan ka yi waƙa, waƙan yayi trending kowa ya ringa ji ba. Ko kuma ka yi wa'azi, wa'azin kowa ya ji ba. Ko kuma ka yi bidiyo, bidiyo ya burge kowa ba. Za ka nema kurkutu ne guda bakwai ka kashe. In ka kashe kaɗan busar da su kaɗan, sai ka nemi kitse wanda yake cikin ƙashi. Idan ka samu kitsen da yake cikin ƙashi, kowane kalan kitse sai ka narkar. Idan kitsen ya narke, sai ka daddaka wancan. Sai ka nemi gudan ƙudan zuma. Ƙudan zuma in ka siya zuma yanzu ka samu gudan ƙudan zuma a cikin zuman ai. In zuma mai kyau ne, pure zuma, za ka samu gudan ƙudan zuma a ciki ko guda ɗaya ne. Ka haɗa da kurkutun da wannan mai ɗin a cikin kwalba. Gida ranar da ka fara shafawa sai ka yi bidiyo ko kuma ka yi waƙa ko kuma ka yi wani wa'azinka ko kuma ka yi wani abun ka dai, abun da kana so jama'a su gani ko kuma ka yi wani talla ko ka yi tallan wani abu haka. Ka ga ikon Allah. Ina gaida Bushirbe. Yana Benishek. Ina gaishe da shi. Ko da yaushe yana tura mun data. Sai ya tura mun datan ma tukunna yake gaya mun. Wani lokaci zai tura ma in ya kira ni. Ka san yawanci in ka kira ni ina ma rejecting. To ba wayan da kake kira ɗin ina waya da ɗayan waya sai ka kira wannan, sai in yi rejecting ɗin wannan. Kana kira na kana ganin bana ɗagawa. Ka ɗauka wani abu aiki nake. Ka gane? Ina gaida shi. Wani lokaci ma zai tura wani abu ma ya ce a siya bairo ba tare da sani na ba ma. Na gode, Allah ya saka da alheri. Shi mutum Abu, Buba, Bushirben da nake ga Buba ne sunan shi, ni nake kiranshi Bushir. Abun da Allah ya ba shi shine baiwa. Amma ba shi da girman kai. Sai sa na ce maka girman kai rawanin shaiɗan ne. Ka san kala? Kala wanda ake tankwashe kifi da shi. Yana da wani zare a ciki. Zare, zaren da ba ƙarfi haka. Idan ka cire zaren, ai zaren kaman dogo-dogo ne haka. Sai ka nemi ƙwallon dibino guda bakwai. In ka ba Bushirbe zai ɗaure maka abu, abun ba zai iya tashi ya tsaya ba. Ko kai ya ɗaure ka, yana da wannan tsafi ɗin sirrin. Wasu su ce tsafi sirri. Sirri daban, tsafi daban. Wayanda suke tsafi shine wayanda ba sa sallah, ba sa kabbara, ba sa komai. Amma idan ka yi abun mamaki yanzu za a ce ya yi tsafi fa. Tsafi daban ne, sirri daban ne. Amma wanda bai yi karatu ba bai sani ba, duka zai hara ya ce tsafi. Zai ɗaure ka gun da kake zaune ma ba za ka tashi ba. Allah ya bai shi wannan. Na biyu, Akwai wani abu a gun shi yana aiki da shi har gobe. Ka je Benisheikh mana ka ce Buban mana. Ai magana da nake yanzu in gaskiya ne ko ƙarya ne ai za ka gani, ba sai ni ne na sa ka a hanya ba ma. Ko in ba ka number sa, ka je kawai ka ce Buba. In yayi niyya kana gidanka yana gidansa, zai sa ka yi bacci. In yayi niyya kana gidanka yana gidansa, zai sa ka kai da wane ku yi faɗa. Allura kuma ne yake yi. Wannan aikin abun tabbas ni ne na haɗa, gaskiyar magana. Wannan abun ana haɗawa, akwai wani kifi in ka taɓa shi haka kawai za ka ga ya kumbura, ya kumbura, ya kumbura, cikin shi kaman ball. Akwai kuma wani kifi baka isa ka taɓa shi ba, zai yi ma shocking. To wannan kifi guda biyun fatansu ake nema da gadon bayan mesa, da gadon bayan kura, da zuciyan barewa, da hantan zaki, da shi ake haɗawa da sauran addu'o'in baran faɗa ba saboda wani zai iya haɗawa yana wa mutane mugunta. Za ka kira sunan wane da wane, ina so in same su suna faɗa yanzu, in ɗauka a waya in nuna wa mutane, ka faɗa ka tofa, kana sawa za ka gan suna faɗa. Yana yi, yana da wannan sirri. Na gode, Allah ya saka da alheri. Muna kan zancen farin jini. Rigar mahaukaci yanzu idan ka ƙona shi ya zama toka, mace wanda take neman aure. Tokan sai ki kwaɓa shi. Idan ya zama toka baƙi haka sai ki haɗa da kwalli. Farin kwalli ko baƙin kwalli, amma farin kwalli ya fi sauri. Sai ki ringa kwalli da shi. Yawanci kafin wannan kwallin ya ƙare za ki iya samun mijin aure. Idan kika ɗeba kaɗan kika zuba a cikin turare, duk waɗanda za su ce miki wacce zan aure ki, babban kuɗi za su ringa ba ki. Babu wanda zai ba ki ƙaramin kuɗi. Ban ce ta wani hanya ba, ta hanyar aure na ce. In ka je ka yi shi ta wani hanya wannan ya rage naka. Eh, ni kawai faɗa ma zan yi yanda in ka yi kaza Allah zai ba ka kaza in ya ga dama. Amma idan ka je ka yi wani abu da shi wannan kuma problem naka ne. Ina gaishe da Ali Abana. Ko ana kiranshi Bakura ne? Yana Maiduguri kusa da masallacin Shehu. Ina gaishe da shi sosai. Yana ƙoƙari. Yana da almajirai ya kai 300. Allah ya sa mu dace. Shi ne yake da ƙoyi. Idan ya gyara ya baka zai ce ka fasa, ba za ka iya fasawa ba. In akwai tsafi a jikinka. Ina gaishe da kai. Ba wai tallanka nake ko wani abu naka nake. In ka yi abu yanzu a gabana na gani na tabbatar kana da gaskiya. Duk wanda ka fito, ai kana yin TikTok, kana faɗa cikin TikTok ai. Kana cewa wanda yake musu ya zo ya danna ya gani. Bari ya fashe ba, gaskiyanka ne baya fashewa. Sai ka yi niyya. Wannan kan na gani gaskiya. Kitsen dorina da rigar mahaukaci. Ka san kitsen dorina yanzu idan ka shafa yana sa kwarjini ne ai. Ƙuda ma baya sauka kan shi ai. 'Yan dambe, 'yan dambe suna amfani da fatan dorina da akwai wani abu ana kiranshi tega. Waɗansu sun ce akwai zaki, akwai ɗayan ai. Hausan ne sai a hankali. Akwai zaki, akwai ɗayan wanda yake kama dabba da farcensa ne. Hannun, fatan hannun da shi ake amfani. Baga wani za ka taɓa shi kaɗan kawai ka ga ya faɗi. To ai tsafi ne. To wa'yannan ake haɗawa. Ba kyau ba. 'Yan dambe da yawa suna amfani da shi.